Bisa dukkan alamu dai, gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari za ta wanke wa mutanen Kano da Kaduna hawayensu, domin mutanen Kano da Kaduna sun daɗe suna ƙorafin cewar sun tura mota kuma ta bule su da ƙura, har yanzu babu wani abin kirki a ƙasa. Saboda me? Nan da makonni 2 gwamnatin tarayya za ta ƙaddamar da aikin shimfiɗa layin dogo daga Kaduna zuwa Kano da aka ware wa zunzurutun kuɗi har dala biliyan 1.2. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi ya ce nan da sati 2 za a fara aikin layin dogon na Kaduna zuwa Kano. Amaechi ya ce aikin da aka amince da yinsa tun shekara ta 2017 zai lashe maƙudan kuɗi har dala biliyan 1.2. Ministan ya tabbatarwa da mutanen Kano da kuma gwamnan jihar Kano cewar wannan aiki zai tabbata nan da sati 2 za a zo a ƙaddamar da shi. Mu dai fatanmu a nan shi ne Allah ya tabbatar da wannan aiki, saboda yawancin mutanen Kano sun gaji da gafara sa ba su ga ƙaho ba. Amaechi ya ce aikin da aka amince da shi tun shekara wajen 5 da ta gabata ba a tabbatar da shi ba, mu za mu amintar da shi a wannan mulki. Ministan Sufurin ya ce gwamnatin tarayya ta ware kaso 1 cikin 3 na kuɗin aikin, yayin da sauran bashi za a ciyo daga China. Amma duk da haka mutane suna ƙorafin cewar idan an karɓo bashi ana bi ta kansu ne. To mu dai muna fatan wannan aiki Allah ya tabbatar mana da shi. Sannan kuma daga ƙarshe ministan sufuri ya kuma ce gwamnatin tarayya ta rattaba hannu kan yarjejeniya da gwamnatin China domin gina kamfanin ƙera kayan aikin jirgin ƙasa a Kajola, jihar Ogun, da za a rantsar wannan shekarar. Ma'ana a cikin wannan shekarar kenan za a tabbatar da wannan kamfani na ƙera spare part na jirgin ƙasa da kuma gyara shi, saboda gwamnatin tarayya za ta ci gaba da zuba jari a kan titunan jirgin ƙasa a cikin ƙasar nan. To muna so da ƙarshe dai ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu ta Hausa Global TV. Idan kuma ka yi subscribe tun a baya, muna so ka yi mana like, ka sharing bidiyon mu, don haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa tura muku videos. Muna godiya.